Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji an sace wayar kwamishinan tsaro a wurin taro kan matsalar tsaro a jihar Kaduna. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Ana zargin sace wayar hannu na kwamishinan tsaron cikin gida na jihar Kaduna, Barista Sule Sha'ibu San. Lamarin ya faru ne a lokacin wani taro da ya shafi harkokin tsaro da a gudanar a Kaduna a ranar Alhamis. Jaridar Leadership ta rawaito cewa satar ta faru ne a bainar jama'a, abin da ya haifar da tambayoyi kan yadda mai laifi ya samu damar aikata hakan a wurin taro da ke cike da jami'an tsaro. Jaridan ta rawaito cewa har zuwa lokacin hada wannan rahoto ba a kama wadda ake zargi da laifin ba, kuma hukumomin jihar Kaduna ba su fitar da wata sanarwa a hukumance game da lamarin ba. A wani hannu kuma ku ji jam'iyyar PDP ta dakatar da shugabannin jihohi biyu saboda zargin haɗa kai da jam'iyyar APC domin daƙile taron jam'iyyar. Kungiyar shugabannin jam'iyyar PDP na jihohi da aka dakatar da membobinsu biyu bisa zargin aikata ayyukan da suka sabawa jam'iyyar da kuma ƙoƙarin bata shirin taron gangami na kasa mai zuwa. An yanke wannan hukuncin ne a wani taro da a gudanar a ranar Talata a sakatariyar jam'iyyar da ke babban birnin tarayya Abuja, ƙarƙashin jagorancin Edward Pasi Masha, sakataren riko na ƙungiyar shugabannin jihohin. Shugabannin da aka dakatar sun haɗa da Augustine Nwachukwu, shugaban PDP na jihar Imo, Abraham, shugaban PDP na jihar Abia. Kungiyar ta zargi waɗannan shugabannin biyu da yin aiki tare da wasu daga waje da ake zargin suna da alaka da jam'iyyar APC domin tayar da hankula da gurɓata shirye-shiryen taron gangamin kasa da aka tsara gudanarwa a ranar 15 zuwa 16 ga watan Nuwamba. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.